Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta buguwa suna tambayan fassarar mafarkin talafu, kaman kaga abu ya lalace ko ya ɓace. Ya lalace ko ya ɓata. Misali, kana da babur ɗinka ko kana da keke, kaga ya lalace ko kuma ya ɓata ma gabaki ɗaya. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 48, a babu ta'i, harafi da yake magana a kanta. Yake cewa idan kai mafarkin wani abu naka ya ɓace, wanda kuma abin yana iya motsi, za a iya ganin shi, kaga ya ɓata. To lallai haƙiƙa wani abu muhimmi da kake amfani da shi na alkhairi zai ɓata, wanda yake kishiyar wannan ne. Misali, inda zan buga misali kenan, idan ka ga wani abu wanda zai iya motsi, tunda ka ga kamar misali keke in ya ɓace, to miwa in kana da babur, babur ɗin ne zai ɓata. In ka ga babur ɗinka ya ɓata, ƙila keke ne zai ɓata. In kana da har mota, in babur ne ya ɓata, mota ce za ta ɓata kenan. Allah sauke. Babi da yake da a watan alaƙa da wannan babin shi ma yana da matuƙar son bayani jama'a, saboda wasu abubuwa in ba larura na zamani ba, akwai abubuwan da YouTube bai isa ya ɗauke shi ba, saboda bayanin zai tsawo sosai, zai iya ɗauka awa 4 zuwa 5 ana mutum bayani, kama da tambayoyi da ake guda 22 da kuma sharhi akan tambayoyin da bayanoni da ya kamata shi mai tambayar ya yi, sai ka ga bayani ya yi tsawo. Saboda haka jama'a, sai dai wanda ya irin wannan mafarkin na ɓacewar abu ko lalacewar abu ya bugo mana a nan ba na editing. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakama.